A cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa hukumomi a jamhuriyar Nijar sun ɗauki matakin rage yawan kuɗaɗen da marasa lafiya ke biya asibitocin gwamnati da kaso 50 cikin 100. Za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro da ke bibiyar lamuran tsaro da Hassan Maina Kaina zai gabatar mana. Amma fa sai bayan an sha labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. An ci gaba da gwabza fada a tsakiyar Zirin Gaza duk da cewa ƙasashen Amurka, Kata da Masar na ta ƙoƙarin ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. An ji karar manyan makamai da manyan bindigogi da aka harba da asuba a kusa da gabashin Deir al-Balah a wani bidiyo da kamfanin dillancin labaran AP ya ɗauka, inda jama'a suka ƙaurace wa tituna. A birnin Khan Yunis kuma da ke kudancin ƙasar, an kashe mutane huɗu a wani hari da Isra'ila ta kai da safe wanda ya taɓa motarsu, a cewar kakakin hukumar tsaro da ayyukan gaggawa ta Falasɗinu, Muhammad Basal. Basal ya faɗa a yammacin jiya Alhamis cewa an kashe mutane 24 a ranar da ta gabata a wasu hare-hare da yawa da sojojin Isra'ila suka kai a sassan Zirin Gaza, ciki har da birnin Gaza daga arewa da kuma Khan Yunis daga kudu. Ya ce hare-haren sun kuma jakata mutane da dama, amma bai bayyana adadinsu ba. Prime Ministan ƙasar India Narendra Modi ya kai ziyara Kiev a yau Juma'a don ganawa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky, makonni bayan da ya gana da shugaban Rasha Vladimir Putin a Moscow. Ziyarar zuwa Kiev ita ce ta farko da wani shugaban India ya kai ƙasar tun bayan da Ukraine ta fice daga Tarayyar Soviet a shekarar 1991. Ziyarar ta Modi dai na zuwa ne bisa ga gayyatar Zelensky, wanda bai ji daɗin ziyarar da shugaban na Indiya ya kai Moscow ba a farkon watan da ya wuce. A wata sanarwar haɗin gwiwa da suka tura wa manema labarai gabanin tattaunawar, Modi ya ce ya je birnin Kiev ne da saƙon tayin samar da zaman lafiya, kuma ya yi kira ga Rasha da Ukraine da su tattauna don warware rikicin. Indiya da Rasha na da daɗaɗɗiyar dangantaka a tsakaninsu, kuma suna gudanar da tarukan shekara-shekara tun daga shekarar 2000. Ko da yake ziyarar da Modi ya kai Rasha a watan Yuli ita ce ta farko a cikin shekaru 5. Modi ya faɗa wa Zelensky cewa a shirye Indiya take ta taka muhimmiyar rawa a duk wani ƙoƙari na samar da zaman lafiya, kuma ya ce zai yi hakan da kansa a matsayinsa na aboki. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Rundunar sojan Najeriya ta sanar da cewa ta gano wani wawa keken rami a yankin Niger Delta mai arzikin man fetur mallakar masu satar ɗanyen mai, suna kuma tace shi ta barauniyar hanya. Girman ramin dai na iya ɗaukar litar man dizal akalla miliyan 2. Rundunar ta faɗi cewa masu satar ɗanyen man na amfani da wasu na'urori a ayyukansu. Ga ƙarin bayani daga wakilin Muryar Amurka Lamido Abubakar Sokoto daga yankin Niger Delta.
Major General Jamil Abdulsalam shine shugaban rundunar sojan Najeriya a runduna ta shidda da ke birnin Fatakwal.
And what we found out was quite revealing and striking in the sense that the oil thieves has moved away from normal way of using metal storage tank.
Yana cewa ne mun gano wani babban rami a yankin na Niger Delta mai arzikin mai. Mun gano barayin mai da ke amfani da wasu sabbin dubaru wajen satar ɗanyen mai. Mun lalata akalla manya-manyan diraruwa guda 500 na ɗanyen mai, waɗanda kuma bayan sun tace shi ta bayan fage zai zama kimanin litan gas akalla miliyan 2.
Illegal refined product on daily basis. That's why we will not rest on our own.
Bisa ga haka dai rundunar ta sojan Najeriya ta ce a tsaye take wajen ci gaba da gudanar da sintiri a sassa daban-daban na yankin Niger Delta domin dai kawar da barayin danyen mai. Alhaji Musa Sa'idu da ke da masaniya kan badakalar satar danyen mai a yankin na Niger Delta ya ce.
Ni ne National Coordinator na IPMAN, ƙungiya ce mai safarar mai. Ba wanda yake da haƙi hana wannan satan mai wanda ba mu kai mai takarda ba, da barayin da sunansu har da sojojin ma da suka sa hannunsu a ciki, ba a yi komi ba. Laifin mu ma aka gani. In dai shugaban kasa yana son a kawo ƙarshen wannan abu, ba wuya. Yau mun san barayin mai Mun san inda ake lodin man.
Da hakan kuma na ji ta bakin wasu waɗanda a koda yaushe ke faɗowa a yankin na Niger Delta domin hada-hadar ɗanyen mai tare da tace shi ta bayan fage.
Yes, ni ne Muhammad Arab, mu muka samu amnesty. Muna yi, in ka ce ana yi daban ne, muna yi. Mu din muke, mu din muka aje makamai, mu din muka yi. Ka bi mana su waye manya manyan mutanen mu ne. Ba zai taɓa tsaya ba sai da a ta yi a rusa ƙara yi. Kai, akwai mutanen da su siya kaya sun aje. In an rusa wannan za su replace ɗinsa da dare.
Harkan tana nan ofili. Gaskiya yanzu abin ya yi zafi saboda hukumomi daban-daban sun zo irin wani sabon fiska.
Halayyar barayin ɗanyen mai dai a yankin na Niger Delta na ci gaba da kawo ma Najeriya na kasu. Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu. Hukumomin jamhuriyar Nijar sun ɗauki matakin sassauta yawan kuɗaɗe da marasa lafiya ke biya asibitocin gwamnati da kashi 50 cikin 100, yayin da za a fara karɓar haihuwa da wankin koda kyauta a ci gaba da bullo da matakin inganta rayuwar talakawan ƙasar. Wakilin Muryar Amurka Sulamu Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
Taron Majalisar Ministoci na yammacin Alhamis ne ya ba da sanarwar yanke shawarar bullo da matakin rage kashe 50 daga cikin 100 na kuɗaɗen da marasa lafiya ke biya a baya a asibitocin gwamnati. Matakin ya shafi kwantar da marasa lafiya a asibiti, ganin likitoci da gwaje-gwaje da bincike irin na na'urar rediyon X-ray da dai sauransu.
Cette nouvelle tarification consiste à une réduction de 50% des coûts actuellement pratiqués dans les formations publiques de santé.
Haka kuma hukumomin na Nijar a ƙarshen wannan zama sun yanke shawarar shimfiɗa tsarin karɓar haihuwa kyauta a irin waɗannan asibitoci da zammar sassauta wahalhalun talakawan ƙasar, musamman na yankunan karkara. Shugabar ƙungiyar kare hakkin mata da yara SOS FEV, Madam Ahmed Maryama Musa, ta yaba da wannan yunkuri.
Mata suna ma shugaban ƙasa godiya da gwamnatin shi gaba ɗaya da suka ɗauki wannan matakin. Zai kawo mana sauƙi har ba kaɗan ba. Saboda kuɗin wannan ne a da da mata ke biya ba su son zuwa gidan likita su yi awo, balantana ma aihuwa. Tunda yawanci mutuwa da ake samu na mata da jarirai, rashin zuwa awo da rashin zuwa aihuwa gidan likita shi ke kawo shi.
A baya masu fama da cutar koda kan biyan jika 150 na sefa don ci gaba da samun wankin koda har ina ma sha Allahu. To amma a bisa la'akari da yadda biyan irin waɗannan kuɗaɗe ke zama jidali ga marasa lafiya, ya sa gwamnatin yanke shawarar fara wannan aiki kyauta. Abinda na Yusa Djimrao, jigo a ƙungiyar MPCR, ya bayyana a matsayin babban alheri.
Saboda ciwon kwada ciwo ne wanda shahi mutane da dama a jamhuriyar Nijar. Idan ya same ka wani lokaci mutane sai su rasa za su yi. Mun ga yadda suke wahala bisa yadda 'yan uwa ke jagarniya da kokowa na kullum a sama musu wannan kuɗi su ta su yi wannan dialysis, kuma bancin shi ga magani wanda suke saye. Yau sai mu shinshina ma wannan gwamnati kuma mu ce Allah ba su ƙarfin gwiwa. An yi abin da lalle ya shahe kuka hawaye mutane da dama, abin murna ne.
Gamayyar ƙungiyoyin kare hakkin jama'a a fannin kiwon lafiya, wato Rasen, wacce ta nuna farin ciki kan wannan mataki, ta gargaɗi hukumomi game da buƙatar zuba ido akan wannan sabon tsari ta yadda jama'a za ta mori abin da aka yi domin ta. A bisa la'akari da yadda a shekarun baya shirin ba da magani kyauta ga yara 'yan ƙasa da shekaru 5 ya sha ruwa. Ila Mamadu shine sakataren Rasen.
Yawanci mun ga inda gwamnati ke ɗauka alkawali sai ce za a kaza, za a kaza, amma kahin unhwanin ke saukowa ko alherin ke saukowa ya kawo ga al'umma yana ɗaukar lokaci. Idan ya kamaci wanga decision da aka ɗauka an bita kuma da matakai wanda za ya sa al'umma sun unhwani da wannan abin kiwon lahiya. Sannan kuma kamar yadda na ce na biyu, su likitoci ya kamaci a ce an kawo musu goyon baya, an killace kuɗi wanda za a sayi musu kayan aiki, an killace kuɗi wanda za a sayan Magani isasshe da za a sa cikin likitocin nan.
Daga ranar 1 ga watan Satumban 2024 ne za a fara zartar da wannan mataki a asibitocin gwamnati manya da ƙanana. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma da wannan rahoton. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Za kuma iya ziyartar shafukanmu na yanar gizo domin sake jin wannan shirin ko kuma sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata ta adireshinmu na voahausa.com ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook, X da kuma Instagram. Yanzu kuma lokaci ne da za mu koma gefe domin Hassan Maina Kaina ne gabatar mana da shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro. A yau za mu karkatar da akalin shirin ne akan kisan gilla da 'yan ta'adda barayin daji suka yi wa mai martaba Sarkin Gobir, Alhaji Bawa Isa. To madalla. A shekaran jiya ne aka samu tabbacin mummunan labarin kisan gilla na irin na rashin imani da 'yan ta'adda barayin daji suka yi wa mai martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni da ke jihar Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya, Alhaji Bawa Isa. Da farko ga wakilinmu Muhammad Nasir daga Birnin Shehu da ƙarin bayani akan wannan kisa.
Sunana Umar Aliyu Ajiyan Gobir, mai magana da yawon majalisar masarautar Samu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah cikin iko ne da iyawa ta yawa shugabanmu, ubanmu, jagoran ƙasar Gobir duk gaba ɗaya rasuwa. Da fatan Ubangiji Allah shi mishi rahama, shi da shi ya mishi duk kurakurai ne. Sannan waɗanda suka yi ɗauki nauyin waɗannan abubuwa sun kame su kuma su zauna ga su ga duniya.
Da misalin ƙarfe 10:30 na daren Laraba ne dukkan dangin marigayi Sarkin Gobir suka tabbatar da cewa sarkin ya bar gidan duniya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni nan mai magana ne kanin shi ne kuma Marafan Gobir, hakimin Sabon Birni, domin mun tura wakilanmu sun je su kai ma mutanen na 'yan ta'addan nan kuɗin fansa. An je da kuɗi miliyan 60 da babura guda 5. Bayan inda an kai alkawari da su an je gurin, ana zuwa wurin suka zo da Kabiru suka nuna cewa Allah ya yi ma mai girma Sarkin Gobir rasuwa tun jiya, kuma sun binne shi a wurin.
Tun da misalin ƙarfe 2 na rana ne aka fara samun labarin rasuwarsa ta hannun magajin garin Gobir, Shu'aibu Gwanda Gobir.
Yanzu nake samun labari daga Shinkafi ta hannun magajin Shinkafi. Shi ya yi min confirming wannan, ya ce ya aika inda ake magana da mutanen nan, wanda ya je ya iske gawan Sarkin Gobir jiya da la'asar aka harbe shi.
Sai dai duk a lokacin danginsa ba su sallama suka tabbatar da kisansa ba, kamar yadda ɗansa Sirajo Isa Bawa Turakin Gobir yake bayani.
A'a, wayan ba su da tabbaci suna Sokoto. Eh, kuma still yanzu muna communicating da wayanda sun ce wurin nan, sun ce saura kaɗan. Yanzu na yi magana da su, sun ce min saura kaɗan, da Allah mu ƙara haƙuri. Sannan kuma shi ɗayan ya nuna min wanda aka communicating da waya ya nuna min wallahi wallahi ya min rantsuwa, ya ce ya ji muryar shi.
Bayan tabbatar da rasuwar tasa, iyalansa sun samu kansu cikin rudu da tashin hankali, a cewar wasu daga cikinsu. Hajiya Umma ita ce mai ɗakinsa da ta bayyana cewa.
Rasuwa ta yanzu sai dai mu yi hankuri da ɗa duka yan uwa, kowa shi hankuri. Allah shi yahe mishi, shi yahe mishi kurakuransa. Allah ya sa ya huta.
Ita kuwa Aisha zaman ɗaya take ga sarkin.
Mutuwa wangar ta shigo mana cikin tashin hankali. Tun da muke a duniya ba mu taɓa shiga tashin hankali ba kamar irin wanga. Shi a komi namu, karatu na komi na ya aurar da ni. Inda lura ta same ni shi ne ke girma ya ta ya nemo ko yana da ko baya da dan ya ruwa mana asiri. Tun da nake a duniya bai taɓa min abin da ya bata min rayuwa ba. Muna roƙon Ubangiji, duk wanda ya sanadin faɗa ta cikin wannan haɗari, Allah ka wulakantar da shi tun daga duniya ka mu shi lahira.
Al'umma dai a Sabon Birni na ci gaba da zaman zulumi tare da jaddada yin kira akan matsalar rashin tsaro, duk da yake sun jima suna kiran ba a yi komai ba har ta kai ga cin rayuwar sarki.
Wannan abin ya muni, da haka muke ƙara kira gwamnati ta kawo mana ɗauki a wannan yanki namu na gabacin Sokoto, domin wayannan mutane suna ƙoƙarin ƙarar da muya. Kullum abun bakin ciki kullum karuwa yake. Idan abu ya faru kuma, a maimakon a ɗauki mataki akai, babu wani mataki da aka ɗauka, sai dai jiran me zai sake faruwa. Kullum kashewa akai, a kama a kashe, a kama a kashe. Talakawa guda nawa a cikin dokar daji wanda sun kama sun ɗaure? Mata guda nawa?
'Yan Najeriya dai yanzu haka suna ci gaba da nuna alhini akan wannan.
Lamarin kamar yadda suke ta wallafawa a shafukansu na sada zumunta.
Bashiru Altine Guyawa Isa da ke zama shugaban ƙungiyar Rundunar Adalci a jihar Sokoto ya daɗe yana ɗaga murya akan aika aikar 'yan ta'adda a gabashin Sokoto.
Wannan al'amari da ya same mu gabacin Sokoto, musamman ƙananan hukumomin Sabon Birni da Isa, ai ba bakon al'amari ba ne. Abin da ya sa shi ke bako gare mu, saboda mu ba mu yi zaton 'yan bindiga za su iya cin zarafin magabata irin mai martaba Sarkin Gobir ba. Allah shi gafarta mashi, Allah ya sa ya huta, kuma Allah ya sa ya yi shahada. Wannan kamu da suka yi mashi, suka riƙe shi, kuma yau aka wayi gari suka kashe shi, haka Allah ya kaddaro da shi. Wannan yanki namu, musamman gabacin Sokoto, Isa da Sabon Birni, babu shakka wannan al'amari ya faru ga Sarkin Gobir, gaskiya na. Amma ire-iren wannan ya sha faruwa ga al'ummar tamu yau shekara 12 muna ciki. Mun yi magana swahe, mun yi magana rana, mun yi magana marece, babu lokacin da ba mu yi magana ba. Muna jan hankalin hukumomi da gwamnati, su da Allah ya ɗora mu alhakin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Duka waɗanga 'yan bindiga, su Halilu Sububu, su Bello Turji, duka gabacin Sokoto suke, kuma suna nan da ƙarhinsu da makamansu da dukiyoyinsu, kuma an san inda suke. Wannan ba ɓoyayyen al'amari ba ne.
Shi ma hafsa mai ritaya a rundunar sojojin saman Najeriya, Group Captain Sadiq Garba Shehu, ya ce wannan kisa da aka yi wa mai martaba sarki babban abin tashin hankali ne.
Abu ne mai tada hankali, amma bayan tausaya ma wannan bawan Allah da duka mutanen ƙasar Gobir, sai mu ce wannan fa ɗaya ne daga cikin mutanen da suke hannun 'yan fashi ko masu satan mutane, kuma suna cikin ukuba. Shi nashi dole mu tausaya mishi, amma nashi ya fito fili ne saboda babban mutum ne kuma mai jama'a ƙarƙashin shi, wanda ake ganin ya wuce a mishi wannan wulakanci. Amma akwai dubban mutane har da muke magana nan, mata da yara da maza, da suke hannun waɗannan mutane, wanda yake labarin su bai zo gare mu ba. Wato abin da nake so mu la'akari shine, wato su dai 'yan fashin dajin nan, wanda yake yanzu ma su ta'addansu ko kuma ɓannar da suke yi ya ma fi ƙarfin na Boko Haram da suke arewa maso gabas ɗin Najeriya. Wato a gaskiya ba sa ma shakka ko shayin jami'an tsaro namu. Ita gwamnatin Tinubu dole a faɗa mata gaskiya. Magana a fito a ce wai sha'anin tsaro wai ya ci gaba ko ya ci abin nan, wannan ƙarya ce zalla.
A jiya Alhamis ne kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya mika saƙon ta'aziyya ga masarautar Gobir da al'ummar jihar Sokoto, inda ke bayyana cewar kisan na mai martaba Sarkin Gobir wani babban laifi ne da ba shakka za a zakulo waɗanda suka aikata shi kuma su fuskanci hukunci. Shugaban Najeriya ya kuma tabbatar 'yan ƙasar cewar gwamnatinsa za ta kauda duk wani ƙalubalen tsaro da ke addabar Najeriya a halin yanzu.